Is the characteristics of psychology. Kun fahimta?
Yes, sir. Sir, are we to submit tomorrow?
Shut up! Either you submit it tomorrow or now, that one is left to you.
Sorry, sir.
Minus 5%, 5 marks.
But why?
Ask me again. Minus 5 again. That's why minus 10 marks. And you must repeat my subject. Go to hell. You must repeat my subject. I have said it. Kuma na kai Yusuf, come here. Yusuf, come here. Ina maka magana kana kare da ido ko? Eh? Eh, big boy ko? Malam Yusuf, either you like it or not, by professions, by age, or by qualification, I'm far of you. Ni kake juya wa baya? Get out. Another one.
Are we going to submit tomorrow or later we are going to submit?
Even now, if you are ready.
Good.
Idan kun yi wannan assignment, you should bring it individually in my office. So ku ba su kowannen ku number. Ku bani shi a rubuce individually, kowa ya kawo min da kansa.
Excuse me, sir.
I'm not sir. Correct your terminology. My name is Mr. What? Lecturer. Not sir.
Sorry, Mr. Lecturer. Ya zama dole ne mu kawo takardar mu ɗaya bayan ɗaya?
Eh, kwarai kuwa, saboda ko da kuskure mutum ya yi, kamata in nuna mai kuskure daga ni sai shi ko daga ni sai ita. A da kuna sayan handout a naira 800 ko? To yanzu farashi ya ƙaru. Ya koma 1,500. Wata ya mana Naira 2,000.
No, sir. Sorry, sir. Sorry.
Mr. Lecturer.
Eh?
Wanda baya da kuɗin siya kuma fa?
A kamar ko mata kuke da kuɗi da kuma da wani. Ko ya dai gan daga wani. Ke Zubaida. Me ya sanya kullum idan na kasance ina ɗaukar lacca ba ka tsaya ki saurare ni? Ba ce da ki mike ba na san kawai. Kin san out. Idan ke ce yashi wajen turanci ko ke ce kika ƙirƙiro ABCD, wallahi kin ji na rantse idan baki san handout ba, you will fail my subject. Shut up! I'm not sir.
Mr. Lecturer.
That is my name, Mr. Lecturer. It's by merit. Why mai dariya? Ba sa ba ba, sorry lecturer.
Babu yanda zan yi ne. Ba yanda zan yi. Gidan nan namu sun riga haka harkan su take. Yanzu ma ka san a ɓoye na fito, ba a san na fito ba. Ni dai haƙuri nake baka. Ban san yadda za mu yi da wannan al'amarin ba.
To amma Kubra, idan kika ce haka, to ni yanzu idan kika bar ni, ya kike so ne? Ni fa a danginmu ba mu da 'yan mata da zan iya zuwa in aura. Shikenan ni ba zan yi aure ba kwata-kwata. Haba Kubra, wallahi bari na gaya miki, daɗi da sakan ɗaya idan ya rage za a ɗaura miki aure, ba zan ja da baya ba har sai idan an ɗaura na ga cewa ba da ni ba.
Wai malam, baka jin magana ne ko? Eh? Baka jin magana? This is not the first time da ne maka magana akan yarinyar nan. Na gaya ma akwai nauyi akan ta, aure ne da ita. Kai baka tsoron Allah, baka tsoron haƙƙin wani. To abin da nake so da kai, wannan ita ce rana ta ƙarshe da zan ƙare maka magana akan yarinyar nan. Kar ka ƙara zuwa nan. Ke Kubra, ke ma ba kya ji ko? Ce ki tafi gida. Ke ma baki san darajar kanki ba, baki san meye a kanki ba. Malam, kar ƙara ganin ka. Ka ji na gaya maka. In kuma na ƙara ganin ka, duk abin da ne ma kai so.
Amma ya Mujahid, ka mun adalci kenan?
Kai ka yi wa kanka adalci da kake neman matan mutane? I don't want to see you here again. I told you.
Say, our main topic today is culture. Do you understand?
Yeah.
Man, what do you understand by culture?
Culture is mode of life.
That is very good. Culture is the mode of life.
Please, sir, what about another? We are talking About cultures here. But what about a Yoruba lady got married to an Hausa man?
This is intermarriage. For a Yoruba man to see, or a Hausa man to saw a Yoruba woman and wanted to marry her. At the end of the day, they got married. So is there any other question?
Yes, sir, I have a question, sir.
Yeah. What is your question?
Sir, please, I would like to know whether there is a striking difference between the way and manner marriages were conducted in those years and how marriages are conducted now. Thank you, sir.
As we said, normally when we say traditional marriage, in any society, in any given community, they have their own traditional way of conducting marriage. Am I right? Good. Even though in those days, let's take for example in the Hausa tradition. In the Hausa tradition, there is a difference between the way courtship is made in those days and now in these days. You know why? The difference is because of the coming of Islam. Traditionally, people used to conduct marriage in a traditional way in those days. But because of the coming of Islam, there are some certain things that Islam does not permit the Hausa people to do during their marriage ceremonies. You understand? So that is the difference. For example, if we look at the way the courtship is, well, there is a slightly difference between that period, but the difference is there. You understand? Then even the conductor of during the marriage ceremony, while we bring the imam, the wali of the bride, and the wali of the bridegroom, in those days, they are not called as wali. They are not, nobody called them wali. It's because of the coming of Islam, and wali is an Arabic word. But before then, there is nothing to do with Arabic and the Hausa people. So in conclusion, today, we discussed about culture, and everybody knows what is culture. Am I right? Yes. The difference between the Western and the Nigerian culture, even in-house in Nigeria, the difference between Igbo, Hausa, Yoruba, Kanuri, and whatever, the difference of the culture. But all what we want to understand is that for you to understand, culture is life. Culture is everything. You understand? Yes. Thank you very much. In our next lesson, we'll discuss about main issue of traditional religion and how it was conducted traditionally. Thank you very much.
Ban taɓa sanin wannan lecturer mutumin banza ba ne sai yau. Kaga abin da ya yi mini? I don't think ya taɓa tunanin a rayuwarsa zai girma har ya aihu. Ka ji irin maganganun da yake mini a ofis? Da ƙyar billahi lazi ya karɓi assignment.
Naki ma da sauƙi. Ni da ya disgracing ɗina ya ce mun out, out, out. Wallahi. I'm even surprised. Wallahi, I don't even know. Ni ban san abin da na mai ba.
Ka san abin da ya ce mini? Sai ya yi sanadiyan barin mu makarantar nan da ni da kai.
To ai ni ina ganin kamar laifin ku ne. Saboda me na ce haka? Saboda ya kamata ko kuɗi ku samu ku bashi. Mutumin nan in dai da kuɗi shi komai nashi mai sauƙi ne.
What?
Kuɗi kawai, ko ne ka gani ɗin nan kuɗi na ba da.
Ko sisi Ba za a bashi ba. Ko naira.
Ku gani ɗin nan. Magana kuɗi ne ya haɗa da shi. In ban da kuɗi.
Ko sisi.
Sir?
Yes, morning. Can I help you?
Yes, sir.
Yes, sir. It's about the assignment, sir.
About the assignment, sir. What did I tell you? Me na gaya muku? You should bring it individually. Saboda kana ganin ni ma lecturer ne, kai ma kana ganin ka kai matsayi, na sa hula irin kai ma ka je ka siyo kana daidai da ni. Ko?
Sorry, sir.
Not sir, I'm not sir. I'm warning you for this sir, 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 sir. I am Mr. what?
Lecturer.
That is my name. Mr. Lecturer. Eh?
Yes, sir.
Okay, get out of me. Don't say yes again.
Amma sir, ka san matsala na yi. Na gaya maka I'm a married woman.
Then so what? Busy you are a married woman.
Shi yasa na ce so.
We are talking about business. Yeah. Do you need it?
Money.
Yes, that is my second name, money. Second name.
No.
Go to Mr. No for your assessment.
Get out of me. And prepare for repeating. Get out of me. Get out of me.
Yes, sir.
Don't call me sir. I'm Mr. Lecturer.
Assalamu alaikum. Ayo, alaikum. Sai ya gani. Lafiya. Lafiya. Ehe, wai ya magana picnic ɗin nan, an canza date ne?
Magana picnic yana nan. Mutuwa za a fasa ko hisabi. Ba gama 200 level yana nan daren dandan, za a tashi da abin da ya kamata za a yi.
Namijin duniya.
Wannan gaskiya ne, babana. To me za a sake?
Ai ba fashi. Idan ni ban san ma me yake tunani ba.
Ka ji gaskiya.
Abin da aka dan ce za a ba da ne. I feel for you in kana tunanin kana da matsala ne.
Ni ba ma wannan ba, dan maganar abin da za a biya wannan mai sauƙi ne. Wai ba ma ake ba kuɗi ne?
Nasiru ake ba.
Ok, Nasiru ko?
Nasiru ake ba.
To shikenan, bari in je in same shi.
Magana.
Shikenan, sai mun haɗe.
Ni tun yaushe na siya kayan baguna ma.
Har da su kaza a cin danko?
Ke yarinyar nan fa kina son ki rinka cizo na da yawa.
Bari dai za a ɗan raɓa.
Friends ɗin ka ce ka ce ma kuma abin da kuka yi da tsakanin ku da za ki faɗa mun magana.
Wannan shine abokina da nake gaya maka.
Ina wuni?
Ina gajiya. Gaskiya na yi farin ciki. Abokina ya bani labarin ki da daɗewa, amma yau ne Allah ya nufi za mu haɗu. Allah ya bar ku tare.
Tun muna makaranta muna tare.
Eh, da ka kawo mata abokin ka yi mata me? Tafi mana. Sannan za ki tafi? Kai, wai dan Allah dan Annabi kai ma
Me kake nufi?
Don ka kore ta, ka ƙwace soyayya na da yake a cikin zuciyanta.
Kai maza bisa kanka.
Gaya mai.
Kai kana neman na wa'insu baka so a
Da Allah da Annabi ku tafi.
Rabu da shi.
Kuma soyayya an cire ɗin. Ai nan ƙofar gidanmu ne ko ƙofar gidanku ne?
Eh, ganka a ƙofar gidanmu.
To ba idan ba zan fa ma waiwaya ba balle in ganka, kawai ka bata.
Ni ma zan nuna maka ni
An gaya muku ragwa yana zuwa mana gida ne? Ke ma zan zo in same ki a cikin gidan. Ya ɗauko wani mutum wai ko hayarsa ya ɗauko ya maka tafinta ko me zai ma.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa.
Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne haskaka zamani, soyayya jigon rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Na fito da bayanin ilimi don tsallake kangin tagumi. Domin in baka da ilimi bakinka akwai takunkumi. Rayuwarka akwai ta da zillimi don baka da hasken rayuwa.
Jin daɗi tushen rayuwa, ilimi mai kore damuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Mai suna alfahari nake yi da kai, ka zan mai ƙoƙari. Dan kai ne mai kyawun hali, sannan kuma ga ka da ƙoƙari. Ƙaunar ka nake wa fahari, na miƙa ma duka rayuwa. Na miƙa ma duka rayuwa, yau ka zamto mini garkuwa.
Ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Lallai sannin ki abar yabo,
Kyakkyawa mai kyawun hali. Ilimi ya sami nake a yau, ke ce ke haske dandali. Ya ki zo gona mai kyalkyali, ke ke haske mini rayuwa. Ya ki zo gona mai hankali, ke ke ɗebe mani damuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Ilimi 'yan uwa shi ne hasken rayuwa.
Kin wuce zulumi, ilimi a gare ki akwai yawa. Wannan ya saka a cikin 'yan mata kika zan tauraruwa.
Tarbiya gunki akwai yawa, yarinya baki da damuwa. A yau mun gane yan uwa, ilimi ke haskaka rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Ya mai ilimi, dan kai ne hasken zamani. Ka muradin ciwon zuciya, dan kai ne mai mata magani. Sahibi na, zo ka kula da ni domin ka cire mini damuwa. Mai suna, zo ka kula da ni dan kai ke ƙauna kishin ruwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Da kira da iyaye duk kusa 'ya'yan ku su dinga karantuwa.
In ko kun bar su kara zube, rayuwarsu akwai ta da cutuwa.
Matan su ku fasa aurewa, sai mazan su a bar su da cutuwa.
Allah ka tsare mu da damuwa don tsallake kangin rayuwa.
Gishiri in ba kai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Akwai ba miya, ilimi mai haskaka rayuwa. Ilimi ne hasken zamani, soyayya jigon rayuwa.
Kai, zo mu. Wai me tsoron me kake? Wai tsoron me kake? Kai, zo mu je.
Babana. Dan saurayi.
Ai gurin sanyi wannan wurin.
Ai gurin yana da kyau.
Ai Musa.
Kaga wani ganye mai kyau.
Tunda kun ce ni matsoraci ne, ai ba gama ba.
Gaskiya fa gurin nan fa baba yayi fa.
Ina suka je?
Ina 'yan uwan mu suke?
Ya sanda suke? Wannan daji haka. Wannan yana abu da me ya kama ne ba dan Allah ba.
Mafita, mafita.
Kishin ruwa nake ji, da Allah ku taimaka min da ruwa.
Ina za a ga ruwa nan? Ina za a ga ruwa nan? Ne wannan dajin kwata-kwata ba sai irin shi ba wallahi.
Ko yanzu wa ke maganan wai ruwan ba? Ko yanzu babburi ya ni in ga hanyar da zan fita wannan ƙungurmin daji.
Har yanzu hanyar ba mu kai ba fa. Har yanzu ba a ga hanyar ba.
Wai ɗan uwan soyayyen mu na suke kai.
Ni wannan mugun daji haka. Ni da na sani ma da ban zo ba. Wayo, na shiga uku.
Ke, ke, ke.
Ki shiru mana. Ki shiru mana, ki shiru mana. Ha, ki shiru mana.
Duk ku kuka ja min wannan matsalar. Da ban biyo ku ba, da ban shiga wannan halin ba. Dama sai da mama na ta ce min kada in zo, kada in zo, na tashi na biyo ku.
To wa ke da masaniya akan wannan al'amari? Eh, kuma muna da Allah Misir ne.
Duk ku kuka sa ni Halin.
cikin wannan halin ne.
Ya kuke so in yi da rayuwata yanzu kenan?
Ki yi haƙuri mana. Haba.
Ka ga irinta, to yanzu ya za mu yi? Ka ce mu shiga, na ce ba za mu shiga ba. Anya, na ce kan mu je, kan mu shiga, kan mu shiga. Ka ce a mu shiga. Ka ga irinta. Kai ma da shegen glass ɗin da ke faɗuwa.
In ana sallah ba a magana. Baka ga wannan abun a hannu ba, da a wuya na a yake. Ma wahala ta sa na cire shi da kaina.
Ai sai da na gaya muku. Kun ga irinta. Ka ce mu shiga, na ce ba za mu shiga ba. Anya, anya, ba za mu shiga ba. Ka ce ai ga irinta nan.
Ni ne, ni ne, ni ne, ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Ina 'yan uwan naka suke? Ina suke? Eh, ina san ina kai magana. Ina suke? Eh?
Salisu, ina su Shamsu?
Shamsu, Shamsu kamar na ga ya faɗa rami. Wai shin ma ina ne gabas ne wai? Eh? Ina tambayan ka.
To yaushe ni zan gane wata gabas a
Na ce wai sociology, sociology da ni ɗin nan ɗalibai suke, 'yan uwana suke zuwa wurina, ni nake tutorials a ajin nan, a ajin mu. Allah ya sani, kowa ya sani a makarantar nan A student ne ni. A lissafi, mathematics, statistics A nake ci. Sociology na ci assignment ɗinka, na ci test ɗinka. Bai yiwuwa a ce maki 10 nake jira in samu in passing course ɗinka ka ce wai ka kada ni. Ina tabbatar maka abin da ka yi is repugnant to natural justice, equity and good conscience.
Equity.
Justice is repugnant to natural justice, equity and good conscience. Kuma I'm taking this matter up. Justice delayed, justice denied.
Nawa ka samu a cikin 10?
Biyu kace na samu.
Ka samu kuskure ma na baka biyu. Wallahi kuskure ne.
Malam, wannan ba zai
Ya isa haka, ya isa, je ka abinka da Allah bani sai yanzu.
Malam, Allah ka ji ya ci arziki.
Ya haƙuri. Ka je abinka. Je ka, je ka, je ka. Je ka, je ka, je ka. Kai dama fa abin da nake so in gaya maka fa. Ɗaliban nan idan muka tsaya tsakani da Allah muka koyar da su, Shine fa za mu tsira da kanmu.
Ba da ba culture ya kamata karantar ba, sai kuma karanta religion ne.
Eh, ah, to ai babu inda babu religion a ciki, ba inda ba religion.
To sai ka je kai naka subject ɗin, ka bani subject ɗina.
Yanzu na kira ka in gaya maka gaskiya abin da kake.
Wani gaskiya za ka gaya min? Wani gaskiya za ka gaya min? Wato sai ka koma ka mun cinne, ka turo min yara su zo su mun rashin kunya, ka zo ka shiga tsakani ka ce wani ya guri. Yanzu ka turo shi zan mu wulakanci kenan.
To ka sa abin da To ka sa abin da nake so da kai, ba ina roƙonka ba ne, dole ne ka canza halinka.
biyo baya ka zo ka ce. Wallahi ba.
Kuma duk matakin da muka ɗauka akan ka za mu yanke hukunci.
A ka kun da ku ɗauki mataki.
Ina baka shawara ne ka gyara halinka, wallahi ka gyara halinka.
Duk wanda ya ci ya zan bashi maki, wanda bai ci kuma zai faɗi, ko waye shi.
Ai dama
ko da ɗan gidan ministan ilimi ne shi.
Irin malaman da kuke sa kenan ana bata mana suna, gaskiya ba za mu yadda ba. Koran ka za mu yi wallahi in ka ce za ka yi mana irin wannan.
Malam, ka tafi kawai ka je ka yi naka harka. Wato yaro ya zugo ka kenan, ka zo ka mun wulakanci. Ko? To an kada shi, duk wanda bata zo ta same ni ba, ko kuma shi ma bai biyo sawu ba, ko waye shi, wallahi zan kada shi. Shi din me?
Alhamdulillah Maryam. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hakika na gode ma Allah da ya halicci wannan kyakkyawan halitta. Sanki ya zamo tamkar ibada a gare ni. Ki sani Maryam, da kalan ki ba nake gane sauran kaloli. Nake bambanta tsakanin ja da yalo, fari da baki.
Idan da za ki yadda in faɗa miki da kike cewa ba kya samun lokacin ya zuciyar masoya a kodayaushe a kuma koda wani lokaci suna tare ne wuri ɗaya, ko da masoyan su ba sa tare.
Alhamdulillah Habiba, na gode ma Allah da ya haɗa ni da ke. Ina ta ƙoƙarin Habiba, kin bani haɗin kai, amma abin ya gagara. Allah ki bani lokaci.
Ke ce tawa.
Kai na zaɓa.
Ke ce burina.
Kai ne a kowane yanayi.
Komai wuya.
Ba ta hana ransa.
Da ni da ki.
Babu rabewa.
Allah sa zuciyanki haka.
Saratu, ina fatan soyayyar da kike min za ta kasance ko a kaɗa ko a raya. Still muna tare.
Haka ne.
Ba yadda za a yi wannan mutum a ce ana sako irin wannan kuma a ce.
Ai kowaye shi sun tafi da shi.
Dan tsaya daga nan yadda yana fitowa kawai zai sha mamaki.
Malam, mun gayyace ka wurin aikinmu baka zo ba. Me dalili?
Amma na riga na gaya maka ranka daɗe. Yadda fa kuke da lokaci haka nake da lokaci. Kuma kun san cewa ni lecturer ne. Saboda ku tafi, in Allah kai mu gobe zan zo.
Ranka ya daɗe, in ma ba ya rena hukuma ba, hukuma ta aiko tana kiran shi. Tana kiran shi ya ce ba zai zo ba, kiran hukuma ba ya fi aikin da yake yi ba.
Kwarai kuwa. Na dai faɗa maka cewa akwai yaron da ya ɓata aka yi report a wurinmu, kuma kai ne ake zargi saboda kai ne kuke da rashin samun fahimta da shi. Kuma na gayyace ka baka zo ba, saboda haka yanzu za mu tafi da kai ko ka shirya ko baka shirya ba.
Ai ba maganan wai na shirya ko ba shirya ba. Tana ce muku ai ban ce muku ba zan zo ba. Cewa nan ku je, in Allah kai mu gobe ni zan zo.
Officer! Yes sir.
Taho min da
An gama.
Bari mana. To ka sake ni ma mu tafi.
A'a, mu sake ka kan dalili.
Ƙaro dubin salati a gare shi mafificin bawa wanda shi kake wa salati, Muhammadu al-Mukhtar Rasulullah baban Fati. Sannan ka ban iko da zan yi yabo na baiti baiti. Amsa mini roƙo na Allah darajar sa ɗan adnani. Amsa mini roƙo na Allah darajar sa manzon kowa. Aniyar ƙauna, aniyar ƙauna.
Ya kai fice a fagen addini, kullum kana yin sallah.
Eh, ɗa na gari nake mai zikirin Allah da muke wa sallah.
Istighfari, san manzo da salatin manzon Allah.
Rabbi kashe mu da san zikiri la ilaha illallah.